Turƙashi. Naziru Sarkin Waƙa ya sake wata magana wacce ta jawo kace-nace a cikin masana'antar Kannywood. Idan ba za ku manta ba, a lokacin baya, ko in ce a watannin baya, ya yi wata magana dangane da maganar da Ladin Cima Tambaya ta faɗa, ita ma wadda ta janyo kace-nace, kuma kwatsam yanzu ma ya ƙara yin wata. Wannan wace magana ce Naziru Sarkin Waƙa ya faɗa ta ƙara jawo kace-nace? Insha Allahu yanzu ba da jimawa ba za mu nuna muku, sannan kuma mu karanta muku dukkan abin da ya faɗa. Amma kafin mu bayyana wannan wace magana ce Naziru Sarkin Waƙa ya faɗa, idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, wato Alkhairi Hausa TV, ka daure ka yi mana subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ba almajirai ne kaɗai 'ya'yan da iyayensu suka haifa suka kasa kula da su ba. Idan kana neman 'ya'yan da iyayensu suka haifa suka kasa kula da su, to ka tafi masana'antar fim, a cewar Sarkin Waƙa. Sannan Naziru Sarkin Waƙa ya ci gaba da cewa wannan shi ne gaskiya malamai, ko ta yi daɗi ko kar ta yi daɗi. Ya ci gaba da cewa kowa ya ɗauko sharrinsa sai kan almajirai da iyayensu. To mu mun san abin da kuke kira da almajirci, a cewar Naziru Sarkin Waƙa. Duk da ba sunansa kenan ba. Mun san niyyar da ke sa iyaye su kai 'ya'yansu, mun kuma ga amfaninsa, a cewar Naziru Sarkin Waƙa. Wato kun fi so a bar yara a daji ba su da manufa, a yi ta ba su bindigu suna kashe mu ne, wannan shi ne burinku? Wannan shi ne kawai, a yi haƙuri da mu, in ji Naziru Sarkin Waƙa. Duk da dai wannan magana ta Naziru Sarkin Waƙa da ya yi ta jawo kace-nace a tsakanin masana'antar Kannywood ɗin, a cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa. Wannan magana ba ƙaramin kace-nace ta jawo ba, kamar yadda kowa yake bayyana ra'ayinsa, kamar ga shi nan a comment section ɗinsa na Instagram. Kowa dai da irin abin da yake faɗa kamar yadda kuka gani. Wasu suna yabo, wasu suna zagi, wasu kuma suna ganin wannan magana da ya faɗa ba ta dace ba, a cewarsu shi ma ɗan masana'antar ne, ko kuma ma shi ba ɗan masana'antar ba ne, yayyensa 'yan cikin wannan masana'anta ne. Duk da kun san a baya, a lokacin baya, muna ƙara jaddada muku ya yi wata magana wadda ta jawo kace-nace sosai, har sai da suka zauna suka yi sasanci tsakaninsa da manyan jaruman da suke cikin Kannywood, dangane da wata magana da wata dattijuwa a cikin masana'antar ta faɗa, wato Ladin Cima Tambaya. Ɗan uwa, idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, ka daure ka yi mana subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ka manta da sunan wannan tasha tamu, Alkhairi Hausa TV. Mun gode, mun gode. Sannan kuma muna ƙara gaya muku, tasha ce da take kawo muku ingantattun labarai na Kannywood da kuma labaran mawaƙa da kuma ma wanda bai danganci Kannywood ɗin ba.